Baitinka ya fi musu ciwo fiye da saran takobi. Kuma yana cewa kai musu farmaki da ƙasidunka, wato Jibrilu yana tare da kai. Jibrilu fa yana tare da Hassan bin Sabit.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala. ES na hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha, mataimakin babban kwamanda ɓangaren operation Dr. Mujahideen Dr. Aminuddin Abubakar, mataimakiyar babban kwamanda ɓangaren abin da ya shafi mata Dr. Hadiza, Sheikh Sagir Suleiman, manyan sha'iranmu masu madahu da yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koda addinin musulunci, muna muku barka da zuwa wannan hukuma ta Hisba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka shina, hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Al-Mustapha da kuma hukumar Hisba ta jihar Kano, mun haɗa gwiwa domin ƙara inganta harkokin fasaha da madahu da kuma tsabtace harshe a lokacin da ake gabatar da madahu ko yabo ko kuma abin da ya kama da haka. Mun shina cewa ita waƙa tsohon abu ne mai tarihin gaske, har ma masana sun kasa tantance wani mutum ne na farko Allah ya ba shi fasahar da ya fara tsara waƙa. Mawaƙa an yi amfani da ita a fannoni daban-daban tun kafin zuwan addinin musulunci. Kamar da kuka shina, ba a san al'adun Larabawa da zamantakewarsu a rubuce a wani littafi ba, face an san wannan ne ta hanyar irin waƙoƙi da aka taran nasu. In mutum ya duba Shu'ara'ul Jahiliya, juz'i na 1 da juz'i na 2, zai ga wato tana aka gane al'adan Larabawa, saboda samun fitattu gogaggu waɗanda suka yi amfani da harshensu wajen ko koɗa kansu ko koɗa ƙabilarsu ko koɗa garinsu ko koɗa al'adarsu ko fito da jarumta ko yi wa mata waƙa ko dai wasu abubuwa na jarumta. Wannan yasa za ka ga abin da ya fi komai yawan suna a Larabci akwai zaki. Zaki yana da cikin abubuwa masu suna da yawa. Zaki, saboda yawan koɗa shi da ake, za ga sunayen zaki suna da yawa. Na biyu, za ka ga sunayen takobi, shi ma yana daga cikin sunaye masu yawa. Na uku, za ka tarar da sunan mata da siffofinsu da kamanninsu yana cin abubuwa masu yawa a cikin waɗannan waƙoƙi. Da haka ne duk wanda ya zo da fasaha ko hikima ko dabara, Laraba sai su ce mawaƙi ne. Wannan yasa suka yi ta jefawa Annabi alaihi salatu wasalam wannan kalma. Allah ta'ala cewa ma huwa bi sha'ir, ba mawaƙi ba ne. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ta'ala ya ta faɗan cewa bai koya masa waƙa ba, ba aikinsa ne waƙa ba, wala huwa bikahin, ba sha'ir ba ne, ba kahin ba ne, ba sahir ba ne. Allah ya ta kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har Allah ta'ala dai ya fito a cikin suratul Shu'ara, sura ce guda Alqur'ani, suratul Shu'ara, ya bayyana matsayin addinin musulunci game da waƙa, ya kasa mawaƙa kashi biyu. Yace wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati. Sai Allah ta'ala ya togance cewa akwai mawaƙan da Allah ya gamsu da su, ya yarda da su, kuma saboda amfani da fasaharsu da dabararsu da hikimarsu wajen koɗa addinin musulunci da kuma wato kira zuwa gare shi. Wanda yasa aka samu fitattu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Akwai Hassan bin Sabit, yana cikin waɗanda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa baitinka ya fi musu ciwo fiye da saran takobi, kuma yana cewa kai musu farmaki da ƙasidunka, wato Jibril yana tare da kai. Jibrilu fa yana tare da Hassan bin Sabit, kuma ya ce saran da kake musu da baitukanka ya fi saran takobi. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya sa aka sa masa kujera, ya wannan mashahuriyar kasidar tasa, wanda a farkon ta yake cewa: "Hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu, fa inda Allahi fi zakal jaza'u. Hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhul wafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u." Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Jibril yana tare da kai. To haka nan kuma akwai Abdullahi bin Rawaha, shi ma yana ci, akwai Ka'ab bin Zuhair, akwai Khansa. Waɗannan duka ana kiransu shu'ara'un Nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suka yi wannan abin nan. To wannan ya ci gaba, al'asrul Abbasi, al'asrul Umawi, haka abin ya ta tafiya, ya ta tafiya, ana samun wato mawaka, wasu su yi wa sarakuna, wasu su yi wa attajirai, wasu su yi wa kabilansu, wasu su yi na fasaha, wasu na zambo, wasu na habaici, wasu na neman suna, wani su yi wa mata, wasu su yi wa kaza. Har aka samu kuma waɗanda suka ware kan suka ce su ko manzon Allah za su wasa. Wanda kun ga mai Alburda yana ciki, mai Ishiriniya yana ciki, ga sunan da yawa waɗanda kasidunsu gaba ɗaya manzon Allah alaihi salatu wassalam suka koda, suka wasa, suka wasa addinin Musulunci. Sai malamai suka ga ashe waƙan nan dai ta fi saurin isar da saƙo ga al'umma. Don haka za mu ga babu wani fanni a cikin fannonin addinin Musulunci a iya sani na wanda ba ya amfani da waƙa wajen yaɗa shi ba. Mu ɗauki fannin farko, shine fannin Alkur'ani. Akwai ai Shaɗibiya. Shaɗibiya baiti ne sama da 1000 wanda Al'imamu Shaɗibi ya yi domin kozanta ƙira'o'in Alkur'ani a duniya. Ya ga cewa waƙa za ta yi amfani wajen kozanta ƙira'o'in Alkur'ani, wanda Shaɗibiya ta fito. In muka duba ɓangaren usulul fiqh, za mu ga akwai Alfiyatul Usul, wanda Abdullahi na Gwandu ya rubuta, baiti sama da 1000, yana waƙe ilimin usulul fiqh. In muka duba ɓangaren nahawu, za mu ga akwai Alfiya ta Ibn Mu'ti, akwai Alfiya ta Ibn Malik, akwai Alfiya ta Suwiti. Wani yana cewa fa'iqatan Alfiya ta Ibn Mu'ti, shi kuma ne ya ce fa'iqatan Alfiya ta Ibn Maliki li annaha wadihatul masaliki. Kowa suka yi baitu dubu dubu. In muka zo ɓangaren mustalahul hadith, za mu ga al-Imam Suyuti ya wallafa baiti 1000 yana wasa ilimin hadisi, yana: "Ilmul hadisi zu qawani na tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazalika al-mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al-maqbulu wal mardudu. Lillahi hamdi wa ilayhi astanid, wa ma yanubu fa alayhi atamid, thumma ala nabiyhi Muhammadin khairu salatin wa salamun sarmadi. Fa hazihi alfiyatun tahki durar manzumatan dammantuha ilm al-asar, fa'iqatan alfiyatal Iraqi fil jam'i wal ijaz wat tisaqi." To haka nan muka da ɓangaren fuqaha, su ma sun yi amfani da wannan wajen, ga Kurtubi nan yayi, ya ƙulu ya haya Kurtubi dari, shi ma yayi baituka wajen waƙe ilimin fikihu. Haka nan muka duba Misbahu, muka duba Ibn Ashir, za mu ga irin waɗannan. Har a nan ƙasar izin Sheikh Muhammad Nasiru Kabara yana da abin nan: amarya ta rera ta ango ya rera, idan sun iya kadaran kadahan, idan ko ya kasa ta ko so ta ko ya kasa ka sa su cikin tarkacen tarkacen. Saboda haka an yi amfani da fasaha wajen gwallaza da yada addinin Musulunci. To lokaci ya yi da baiwar da Allah ya muku da fasahar da Allah ya muku za a yi amfani da ita wajen tallata ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau da gwarzanta Musulunci da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya da raddi ga ilmaniyun. Kullum makiya addinin Musulunci canza salo suke yi. Dole su ma masu amfani da fasaha wajen kare Musulunci su ba su canza salo irin na zamani, a san irin barnar da ake yadawa da kuma wasu waɗanda suke yin waƙoƙi na fitsara da batsa, tasirin da suke da hanyoyin da suke bi abubuwan su yake karɓuwa da sauran irin waɗannan. So a cikin wannan shiri namu akwai abubuwa guda uku. Na farko shine